بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar 17 ga watan Rabi'u al'akhir, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallama da garin Maka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan Nuwamba shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, bayan ɗaukar lokaci mai tsawo ba tare da mun yi arba a wannan majalisin ba. Allah ya ƙara haɗa mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Alalaita Shababa Ya'udu Yauman. Ina ma, ina ma, ina ma da a ce watan wata rana samartakarka, samartaka ta, samartakarmu, samartakar kowa za ta dawo. Littafin da malam babban malaminmu, masoyinmu, marigayi Muhammad Fadilatu Doktor Muhammad bin Abdullah Zarban Al-Ghamidi rahimahullah ya wallafa, wanda ya wallafa wannan littafin ne a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa, bayan ganin jiya da yau, bayan fahimtar rayuwa, bayan hango abin da ba lallai wani ya hango ba matuƙar bai taka tudun irin shekaru da ilimi da experience na rayuwa da shi mawallafin ya samu ba. Bayan zurfafa tunani akan ayoyin Ƙur'ani da hadithan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, tare da ƙoƙarin tattaro wasu ɓangarori a cikinsu waɗanda za su ƙara maka karsashi da himma wajen neman yardar Allah, wajen cin ribar rayuwarka, wajen ƙoƙarin shuka alkhairi. Malam bai tsaya nan ba, a cikin wannan littafi ya yi la'akari da maganganu na masu hikima daga sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallama zuwa waɗanda suka biyo bayansu, har ka zo maganganun waɗanda suka shahara da fasaha da iya zance da iya jujjuya kalmomi da sarrafa su da matsa tunkuzar ƙwaƙwalwa domin ta fitar da mai na hikima mai amfani. Duka malam ya haskaku da hasken irin waɗannan masu basira waɗanda suka wuce a fyallayen tarihi. Malam ya tattaro maganganunsu ya narka su a cikin wannan littafi mai albarka, wanda wannan yake nuna maka cewa a cikin wannan littafi Za ka yi ta nutso da linkaya ne a cikin Ƙur'ani, a cikin hadithan manzon rahama sallama, a cikin maganganun magabata, a cikin maganganun masu fasaha na kowane ɓangare na ilimi. Littafi ne takaitacce a babin adadin fellaye ko feji, amma kuma mai matuƙar faɗi da girma idan aka yi la'akari da abin da ya ƙunsa. Mun yi alkawarin cewa da yardar Allah za a buga wannan littafi, kuma jama'a za su samu in Allah da yana kan hanya. Muna ɗan ƙarasa wani aiki ne a kai, insha Allah zai fito, sannan kuma a buga shi domin 'yan uwa da ɗaliban ilimi su samu. Allah ya samu dace. قال المصنف رحمه الله تعالى: شيخنا محمد بن عبد الله زربان الغامدي رحمه الله تعالى، وأسكنه فسيح جنانه ورفع قدره في العليين. قال رحمه الله تعالى: ألا ليت الشباب يعود يوما فأعلم علم اليقين مقدار عظمة هذه السورة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فأعلم عند قراءتها أنها أم الكتاب، أم القرآن، كما أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه لم ينزل في التوراة ولا في الإنجيل ولا في القرآن مثلها. ولأتذكر عند قراءتها في كل صلاة أنني أخاطب ربي عز وجل ويخاطبني، كما أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ربه عز وجل أنه يقول: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فإذا قال العبد: الحمد لله رب العالمين، قال الله تعالى: حمدني عبدي، إلى آخر الحديث العظيم. فأين كنت غافلا عن هذه النعمة العظيمة؟ وأين كنت غافلا عن قوله صلى الله عليه وسلم في بيان فضل قوله آمين بعدها في الصلاة، لما قال صلى الله عليه وسلم: من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. Jama'a, wannan shine babin da muka tsaya a kan shi lokacin da muka dasa aya a majalisan da suka gabata, wanda ina jin wannan shine majalisinmu na 17. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana waɗannan majalisai. Mun yi bayani, mun yi sharhi akan ɓangarori masu yawa na wannan babin, wanda babi ne wanda a cikinsa malam yake begen ƙuruciyarsa, yake burin ina ma, ina ma da ƙuruciyarsa za ta dawo. Sai kai da ni da masu sauraro suka ce, to ala gafarta malam, inda ƙuruciyar za ta dawo me za ka yi? Shine sai ya ba mu ansa, ya ce zai turke ƙwaƙwalwar shi da zuciyarsa da tunaninsa, ya tirsasa su su fahimci haƙiƙanin ilimi wanda babu shakka a cikinsa. Ilimin me? Ilimin da zai bayyana girman Suratul Fatiha. Ashe Suratul Fatiha nan malam da kake karantawa kullum, shi malam ya yi ta burin ina ma da yana da dama ya ƙara nutso a cikinta, domin ya fahimci cewa teku ce, teku ne mai girma wanda bai da ƙarshe. Suratul Fatiha kenan. A fakaice malam yana so ya ce maka ka yi amfani da dama ka samu ilimin Fatiha. Duk lokacin da ka ilmanci da ilimin Fatiha, to ka dinga ganin albarka da alkhairi da yalwar ilimi kenan da ƙarfin tattalin arzikinsa a cikin rayuwarka. Saboda me? Saboda irin abin da Allah ya taskance a cikin wannan sura mai albarka.
Idan za ku iya tunawa, a majalisin da ya gabata mun tattauna akan ɓangarori da yawa na wannan surar da irin abubuwan da ta ƙunsa da hikimomi da sirrori da ilmummuka da wannan surar ta ƙunsa, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance ta da ambato saboda darajarta da girmanta. Walaƙad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Mahalicin sammai da ƙasai ne yake magana, yake cewa ni'imar daga cikin falala da daraja da martaba ka da muka ya Rasulullahi, muka baka wannan sura mai daraja. Gashi wannan hadithi ingantacce, a cikinsa manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana bayyana cewa a cikin ƙur'ani gaba ɗaya, wanda yake hadithi ne ingantacce, ya ce a cikin Attaura, Injila da Zabur babu inda aka saukar da sura ko ayoyi masu daraja kamar Suratul Fatiha. Ma'ana, daga cikin abin da Allah ya keɓance manzan Allah sallama da martaba shi da fifita shi akan sauran annabawa da manzannai shine ba shi Suratul Fatiha. Ashe girman Fatiha ya wuce yadda muke tunani. Ko ba komai, in kai la'akari da yadda aka zaɓe ta, ba a ce kai ta maimaita Ayatul Kursi a cikin sallarka kafin ka karanta surar gaba ba. A'a, sai aka ce kai ta maimaita Fatiha. Daga cikin dalilai shine Fatiha tana ɗauke da saƙonni waɗanda in dai zuciyar bawa ta fahimci saƙonnin, to za a narkar da duk wata tsatsa da take cikin zuciyar. Tana ɗauke da wasu karatuttuka waɗanda in dai mutum ya fahimce su, to ya dinga miƙa wuya ga mahaliccinsa kenan. Suratul Fatiha tana ɗauke da wasu darussa na musamman waɗanda idan mutum ya fahimce su, ba zai ƙara sakaci wajen bautar Allah ba. Idan mutum ya fahimce su, ya dinga ganin girman Allah da girman halittunsa kenan. Idan mutum ya fahimce su, ya dinga tasbihi da kaɗaita Allah kenan. Idan mutum ya fahimce su, ya dinga yi ma lahira tanadi da tattali kenan. Idan mutum ya fahimce su, to zai zama mai tsananta ikhlasi da neman yardar Allah a cikin ibadansa. Idan mutum ya fahimce su, babu shi babu tunanin wane ya hana ni samun kaza, wane ne sanadiyar kaza. A'a, ya fahimci wa iyyaka nasta'in, cewa Allah subhanahu wata'ala shine kadai abin neman taimako, shine mai yi, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Abin da ya bayar ba wanda ya isa ya hana ka. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Ya fahimci cewa Allah subhanahu wataala shine mai ba da arziki, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Duk a cikin Fatiha zaka fahimci wannan. Ya fahimci cewa a ƙarƙashin wa iyyaka nasta'in, zai fahimci cewa a lokacin da ya fuskanci wani kasuwanci, ya fuskanci neman aure, ya fahimci gina gida, ya fuskanci neman mulki, ko me ya fuskanta, to zai Fatiha za ta koya masa, ta sanar da shi cewa ga inda ake nema. Wa iyyaka nasta'in, Allah kadai ake neman taimakonsa. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Sako ne daga cikin sakonnin Suratul Fatiha. Kana karanta wannan surar, kana yawan maimaita ta kullum, kana ƙara fahimtar girman shiriya da matsayinta. Saboda sanin girmanta da matsayinta ne sai kullum ka riƙa cewa ihdinas siratal mustaqim. Ka faɗa da safe, ka faɗa da rana, ka faɗa da yamma, ka faɗa da daddare. Kana ƙara maimaita wannan surar, kana fahimtar karatun da ke ciki, kana ƙara gane ashe dole ne idan kana son yardar Allah ka bar wani tafarki wanda yake ba na daidai ba, ka kama tafarkin gaskiya, shine siratal ladina an'amta alaihim, wanda a cikin wannan tafarki akwai riko da sallah, akwai riko da azumi, akwai hajji, akwai zakka, akwai kyautata ma iyaye da musu biyayya, akwai kyautata ma makwabta, akwai zumunci, akwai kyakkyawar kalma. A cikin wannan kalmar na siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin managartan bayi waɗanda aka yi musu ni'ima, akwai tsarkin zuciya, lafiyayyar zuciya wacce a cikinta babu hasada, babu girman kai, babu ji abin nan nuna isa da ƙasaita. A cikin wannan tafarkin akwai ƙanƙan da kai da girmama mutane da martaba su. Duk wannan karatun Suratul Fatiha ne, jama'a. A cikin wannan tafarkin akwai tasirantuwa da ƙur'anin da kake karantawa, din tafarkin managartan bayi, daga cikin siffofinsu, daga cikin siffofin managartan bayi akwai tasirantuwa da ƙur'ani. Idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Duka wannan tafarkin siratal ladina an'amta alaihim. Ashe siratal ladina an'amta alaihim da kake karantawa, kake maimaitawa, akwai tilin karatu da yawa a wajen wanda ya ishe ka karatun yau da karatun sati mai zuwa da karatun shekara mai zuwa da karatun rayuwarka gaba ɗaya. Kana maimaita ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kana fahimtar cewa ashe idan kana son neman yardar Allah, dole ne kana ji kana gani ga wata hanyar da take burge ka, dole ka barta. Ga wata hanyar da ta cika da datti, ta tumbatsa da lalacewa, dole ne ka sanya katangan ƙarfe tsakaninka da ita domin ka samu tsira. Kana karanta, kana maimaita Suratul Fatiha, kana fahimtar cewa ashe duk lokacin da kake neman taimakon Allah, to daga cikin hanyoyin da za ka bi Allah ya kalle ka da idan rahama, kamar yadda ake cewa, shine ka lizimci bauta. Shi yasa aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aka fara gabatar da ibada, ba a ce iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu ba, ba a ce kai muke neman taimako, kai muke bauta ma. A'a, kai kadai muke bauta ma, kai kadai muke neman taimakonka. Bautar ita ce farko. Shi kanshi neman taimakon ma wani nau'i ne na ibada. Inna du'a huwal ibada. To din a nuna maka cewa gwargwadon rinsinawar zuciyarka ga mahalicci, gwargwadon biyayyar da kake ma Allah, gwargwadon matsawa kusa da shi da kai, gwargwadon yadda kake ansa kiran shi nan da nan da ya kira ka. Ansa kira a nan sallah ce, zakka ne, zakka ce, azumi ne, aikin alkhairi. Gwargwadon yadda kake sauri ka ansa, to gwargwadon yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai riƙa jibinta al'amarinka. Shi yasa duk lokacin da kake ganin jinkirin abubuwa a rayuwa, to kar ka fara tuhumar kowa, dawo da madubin ya abin nan, a samu self reflection na madubin ya riƙa nuna maka kanka me kake ciki. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Lokacin da aka ci galaba akan musulmai sahabbai, su aka samu abin nan kalmar ko kuma waɗanda ba musulmai suka ci nasara a kansu, aka ce sahabbai da ku muminai ku dawo da tunanin cikin gidanku, daga ina ne aka samu matsala? Saboda haka kar kai mamaki kana ta roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka bani gida, Allah ka bani ikon gina gida. Eh, tuntuni an ansa, amma abin da ya sargafa gidan ya ƙi sakkowa shine wani aikin ashe da kake yi a gefe. Da ka bari sai gida ya duro, sai ka gan shi abin nan 100 by 100, 200 by 300 palace, duk abin da Allah ya rubuta maka. Kana neman Allah subhanahu wataala ya baka aikin yi, to Allah ai ba abin da ya gagare shi. Kila abin da ya hana ka samun aiki rashin sallar asuba da baka yi. To za ya baka fitowa lokacin da baka yin sallar asuba a cikin jami'i? To baka fitowa inda Allah yake so a fito, lokacin da yake so a fito, inda yake so a fito, kai kuma kana so a taimake ka. So yanzu kar kai mamaki, wasu bukatunmu da yawa sun ƙi tabbatuwa ne saboda rashin sallar asuba a cikin jami'i. Mun fahimta?
Kar kai mamaki wata buƙatar taka ta ƙi tabbatuwa ne saboda ba a samu iyaka na abudu ta ɓangaren zumunci ba, baka bauta ma Allah ta ɓangaren zumunci ba, zumunci da 'yan uwanka baka kyautata musu ba. To ya za baka kyautata musu ba kai kuma a kyautata maka? Ai aljaza'u min jinsil amal. Mun fahimta? Kar kai mamaki ka kasa samun natsuwa ne da walwala a shagonka da kake kasuwanci saboda tarbiyyan 'ya'ya da aka watsar. An buɗe ƙwaƙwalwar yara da zuciyarsu a maduniya, ba a samar musu da immunity a cikin system ɗinsu, immunity na addini, na tarbiyya, na ƙur'ani da hadithan manzan rahama sallama, ɗora su akan tafarkin magabata, ka bar su haka, to sai ta nan ma kai ma ba za ka ga daidai ba. Kada wani ya ruɗi da cewa to ai shi ya duba al'amuransa daidai ne, saboda haka shi alhamdulillahi alaƙar shi da Allah daidai take. A'a, akwai jarrabawa kuma. Akwai wanda ake ba shi komai bayan kuma bai yin komai ɗin. Me dalili? Wa umli lahum inna kaidi matin sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin famahhilil kafirin amhilhum ruwaida. Shigo shigo ba zurfi ne, talala ake ma mutum, domin li'alla ya kuna lahu alallahi hujjatun ba'da zalik, kar ya zama yana da wata hujja bayan wannan. An ba shi komai, an ba shi lafiya, an ba shi dukiya, an ba shi 'ya'ya, amma ya ƙi bauta ma Allah, ya ƙi rinsunar da zuciyar shi ga Allah. To ai waɗanda suka fito na fito da manzo Allah sallama a jahiliya da bayan zuwan annabi sallallahu ai su ma sun siffanta da wannan. Hasali ma sun yi la'akari da abubuwan da Allah ya musu na ni'ima, sai suka fi hujja da su cewa to ai su suna da kaza. An kana zamalin wa banin, saboda yana da 'ya'ya, yana da dukiya, sai ya riƙa ganin cewa all is well. No, ba haka ba ne. Saboda haka babban sako a nan a ƙarƙashin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ka gane cewa idan kana son Allah ya riƙa kallon ka da idan rahama da idan tausayi, da ka ce Allahu akbar, e ga wane yana sallah, sallar ta yi daraja ta yi kima, to dole ne a samu abubuwan da suka gabata na alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malik yawmiddin. To daga nan ana tsallakawa wa iyyaka nasta'in, kana neman taimakon Allah, da ka ce ya Allah sai a saurare ka. Shi yasa wasu daga cikin magabata suka ce a cikin Fatiha daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin is a long journey, tafiya ce mai nisa wacce take farawa daga alhamdu take karewa waladdallin. Me suke nufi tafiya? Suke cewa tafiya ce da ake yi mata guziri da godiya ga Allah, shine guzirinka. Idan ka gode ma Allah, ko kuma idan akan me za ka gode ma Allah, za ka gode masa saboda ya zama rabbul alamin, ubangijin halittu. Daga cikin abin da ke tabbatar da rububiyarsa da kaɗaituwarsa da fifikonsa akan dukkan halittu shine ya samar da ni, ya samar da kai, ya samar da mu. Shi yasa muke cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata gare ka wanda ka samar da mu daga rashi, wanda ka ba mu, ka yi mu a matsayin mutane, ka ba mu hankali, ka ba mu ido, ka ba mu kafa, ka ba mu hannu, ka ba mu kaza, ka ba mu kaza, duka a ƙarƙashin alhamdulillahi rabbil alamin. Rububiyya, rububiyya, tabbatar da kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala bisa la'akari da ayyukansa, ayyukansa waɗanda gaba ɗayansu gagara ba ne, har abada ba wanda ya isa ya irinsu. Tun a nan wannan rabbil alamin, to abin da ya biyo baya bayani ne ake yi akan rabbul alamin. Kamar ana cewa wa ma rabbul alamin, to waye rabbul alamin ɗin nan? Shine kaza, ar-rahmanir rahim, malik yawmiddin. Me ke tabbatar da wannan? Abin da ke tabbatar da wannan, surar farko da ta sauka a Ƙur'ani bayani take akan waye rabbul alamin.
Iqra bismi rabbika, Ubangijinka waye? Alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Bayani ake akan waye Allah. Ashe abin nan preface ko wannan muqaddima, introduction na Qur'ani gaba ɗaya shine suratul Fatiha. To ita ma Fatihan tana da muqaddima, tana da introduction da preface. Mecece? Kalmar alhamdulillahi rabbil alamin. Qur'ani gaba ɗayansa yana maka bayani ne akan waye Allah. To sai aka dunkula wannan gaba ɗaya a kalmar alhamdulillahi rabbil alamin. Surar ƙarshe ta Qur'ani me take faɗa maka? Tana ƙara faɗa maka waye rabbul alamin. Qul a'udhu bi rabbi annas, ko malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Kira na farko a cikin Qur'ani, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, Ubangijinku, alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ya ce ya ku mutane, ku bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce ku da ku da waɗanda suka gabace ku. Idan kuka yi wannan, to kun kama hanyar tsoron Allah, kun kama hanyar biyayya ga Allah. Waye Allah? Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa kuna takawa, kuna morewa, kuna fantama, kuna abin da kuka ga dama, an ɗaga muku ƙafa. Was-sama'a bina'an, ga sama nan in ka kalla ta lulluɓe ka, tana lulluɓe ka da rahamar Allah da falalarsa da baiwarsa da agajinsa. Ba a tsaya nan ba, wa anzala minas sama'i ma'an, sai ya saukan maka da ruwan sama, ka sha, ka rayu, rayuwarka ta daidaitu, ta miƙu. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran linuhyiya bihi baldatan maitan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Falalar Allah da agajinsa da taimakonsa ba su tsaya a nan ba, sai aka fitar maka da tsirrai in kai shuka. Waye wannan? Waye ya ba ƙwayar dama ta fito? Waye ya ba ƙasa dama ta fitar da ƙwayar? Waye ya ba ƙwayar dama ta girma? Waye ya ba ta daman idan ta girma ta zama lafiyayya ba za ta lalace ba? Waye ya ba ta dama ta baka kanta har ka tsinko ta, ka niƙa ta, har ka daka ta ko ka niƙa ko ka dafa duk ta nuna kuma taima bakinka biyayya har ka ci? Waye ba ta wannan damar? Allah. Sai Allah ya ce to fala taj'alu lillahi andadan. Wannan shine karatun. In dai ka yadda da wanda yayi wannan shine Ubangijinka, to bai kamata ka hada shi da wani wajen bauta ba. In ka yadda da wannan, to bai kamata ka nemi yardar wani ba Allah ba. In ka yadda da wannan, bai kamata ka nemi yabon mai yabo ba in ba Allah ba. Shi yasa duk wanda yake neman yardar mutane, duk wanda yake riya, to tare da shi akwai tasgaro da talaucin imani daidai gwargwadon abin da yake so na neman yardar mutane ko yabawansu. Wannan shine kira na farko da aka yi a ƙur'ani. Kira na ƙarshe shi ma a ƙur'ani, shi ma bayani ake akan Allah da ikonsa. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Wannan yana daidai da alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak yana daidai da ar-rahmanir rahim. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak Yana haɗe da Rabbil Alamin da Ar-Rahmanir Rahim. Din daga cikin rahamar Allah da tausayinsa sai ya sa maka flexibility akan gabanka, inda an so sai a yi hannunka sandararre, baya iya haka. Ashe rahama ce ta Allah. Saboda haka fi ayi suratin ma sha rakaba tana ƙarƙashin rahamarsa. Rahamarsa kuma ita ce ta bayyana a ƙarƙashin Ar-Rahmanir Rahim. Idan da an so da sai a yi maka ƙafafuwa, wannan ƙafar tana janka zuwa direction ɗin nan, wancan kuma tana janka zuwa direction opposite direction, sai a ga ina za ka je. Wannan ta ce nan zan yi, ɗayan kuma ta ce nan zan yi. Sai ka yi ta haka kana ta rikici da ƙafarka. Waye baka dama idan an miƙo maka abu ka ɗaga hannu ka miƙa ka karɓo? Allah. Ta wani babi? Ta babin rahamarsa da tausayinsa. Kalla bal tukadhibuna bid-din yana daidai da malik yawmiddin. Suna ƙaryata ranar sakamako, bayan kuma tabbas za a zo a yi sakamako, kowa zai ga abin da ya shuka. Wannan jama'a kaɗan ne daga cikin abubuwan da Fatiha ta kunsa. Da za mu yi karatu yau, mu yi sati mai zuwa, mu yi wata, mu yi shekara muna ta bayani akan Fatiha, wallahi ba za mu gama ba. Sai dai mu yi abin da muka ɗan yi, sauran ko mai gaba. Mu tsaya inda muka tsaya, saboda ko dai ilimin mu bai kai ba, saboda duk abin da za ka faɗa a kan Suratul Fatiha kana faɗan wani ba'ali ne, wani ɓangare ne na abin da ta kunsa. Surar nan girmanta ya kai girma, darajarta da martabarta ya wuce yadda muke tunani. Sura ce da idan ka fahimce ta, karanta ta kawai na sa ka farin ciki sosai. Wallahi karanta tana sa ka farin ciki, karanta tana ɗebe kewa, yana tafiyar da damuwa, yana sa walwala, yana sa farin ciki da natsuwar zuci. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Matsalar a ina take? A bakin mai faɗa da akwatin zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa. Yanzu idan ga CD, ga cassette lafiyayye, ba virus a cikinsa, ba komai, amma sai aka sa shi a kwamfuta, sai ya zama na kwamfutar tana da matsala. Yanzu matsalar na CD ne ko na kwamfutar? Kwamfuta. Idan aka zo da tsohon kaset na da da ake yayinsa, aka sa a recorder aka danna, amma recorder ta mutu, ko ba ta da batir, ko ba a jona ta da wuta ba, ta ƙi karanta abin da zaren kaset yake abin nan. So yanzu kawai sai a ce ai kaset ɗin ba komai. Haka ne? A'a, daga ina matsalar take? Daga recorder. Mara lafiya ne ya yi malaria, malaria ta bige shi, aka ce to ya kamata ɗan mai romon da zai tada komada. Aka kawo masa ɗan romo, ya ɗan ji daddawa ga masu santa kenan, aka sa magi da abin nan, yana sawa a baki sai ya ce ɗaci yake yi. Matsalar yanzu na kazan ne da farfesun admin. Matsalar ba na abin nan ba ne. Kaza da farfesu lafiyansu lau, suna neman lafiyayyen baki ma da zai ja. Matsalar nawa? Matsalar ta waye? Matsalar bakin mara lafiya. Wa man yaku za famin murrin maridin yajid murran bihil ma'az zulala. Mara lafiya idan rashin lafiyarsa ta yi yawa, kana ba shi ruwan sanyi mai daɗi, yana sha sai ya ce ruwan bauri ɗaci yake. Yawwa, ba appetite ko? So matsalar ba daga ruwan ba ne. Saboda haka Fatihan nan ta ishe ka bawan Allah. Daga ina matsalar take? Rikodanka. Daga ina matsalar take? CD readerka. Daga ina matsalar take? Kwamfutarka. Daga ina matsalar take? Bakinka da zai ji ɗanɗananta. Duk da suka samu matsala, shi yasa ba sa iya tasirantuwa da abin da Fatihar ta kunsa. Kar ka daɗa, kar ka ƙara, sai ka gyara. Akwai virus a cikin abin nan, ko CD ya shiga sai a yi corrupting ɗinsa, sai ya lalace. Mun fahimta? To amma idan Jikin lafiyayye ne, zuciyar mai tsarki ce. So da an sa an karanta Fatiha sai ta tasirantu da abin da ake karanta. Shi yasa lokacin da malamai suke magana akan zikiri, bari mu ɗan faɗi wata fa'ida tana da alaƙa da Fatiha da muke karantawa kullum. Misali, in ka ce mun wai ina tasirin Fatiha a cikin rayuwarmu, so shine ina tasirin sallah a cikin rayuwarmu, ina tasirin karanta Ƙur'ani. Duka waɗannan abubuwan jama'a, kowanne wallahi yana da aiki na musamman a cikin rayuwarka. Kamar soja ne aka je fagen fama, ya sa kakinsa, ya sa takalmi, ya sa kayan soja, ya sa silke, ga bindiga, ga komai, amma sai aka ba shi maganin bacci sai ya kwanta ya bacci. To shine halin da muke ciki, ga komai tare da mu amma muna bacci. Sau da haka ba za ka ga tasirin sallar ba, ba za ka ga tasirin ƙur'anin ba, za ka ga tasirin azumin ba. Me dalili? Dalili shine ga lafiyayyar waya, ga credit a cikinta, ga tanan soft da menene screen ɗinta da me, amma MTN da 9 Mobile ba su kawo network ba. Kaga akwai matsala. So ba network. Network shine yake haɗa ka da abin da kake so. To ga ƙur'ani ga ka, amma ba network, transmission system da process ɗin akwai matsala. Wallahi kar ka daɗa kar ka ƙara, wannan ita ce matsala. Ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ah, duk ka faɗi wannan, to ina tasirin su? To ai Annabi Ibrahim su kaɗai ya faɗa aka samu canjuwar yanayi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi lokacin da kafiran Makka suka sa shi a gaba, qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu, abin da suka faɗa kenan. A'a, Allahu akbar da kake faɗa ita ce Qaqa bin Amr ya faɗa a fagen fama da ya ce Allahu akbar guda ɗaya, kafirai suka zube daidai da mutum 1000 suka firgita saboda ya ce Allahu akbar. To kai kuma kana faɗan Allahu akbar ɗin, to ina take? Kai kanka baka kayar da taurin kan zuciyarka ba, ballantana ka kayar da wani abokin gabanka. Mun fahimta? To ina gizo ke saƙa? Ina matsalar take? Network. A taƙaice jama'a, abubuwan da muke da su a jikinmu, kunne, gani da ji, baki, hanci, dukkansu wasu gabbai ne ai da suke da aiki na musamman. Kuna tare da ni? Ji mai aikinsa? Kunne kai mai aikinsa? Ji. Hanci mai aikinsa? Shaƙa. Ala sure da kunne da hanci kake ji. Baki mai aikinsa? Da magana da ɗanɗano da mai da sauransu. Duk ba haka ba ne? To kana tare da misalin da zai tabbatar maka da maganganun da muke yi. Yanzu sai wani ya ce kai, shi wato turaren nan da yake shaƙa daɗinsa ya yi daɗi gaskiya, ta baki zai sa shi. Zai tafi? In ka sa turare a harshenka me za ka ji? Ɗaci. Amma in ka sa shi a hanci fa daɗi. In wani ya ce kai, shi abincin nan yanzu ta nan ɗanɗano, bari ya ɗanɗana da kunne. Sai ka ga ala sures da bandira sun fara barin shi saboda sai sun gane wannan bai da hankali. Ala sures jam'in ala sure ko da bandira ko ba haka ba? Matsalar ina take yanzu a ce wannan ya zama 16 17, akwai matsala. Me dalili? Saboda ya saba yadda fitira da ake so. To ita ma zuciya tana da abinci.
In baka bata abincinta ba, har abada ba za ta samu abin da ake so ba. Saboda haka idan ka zo ka sanya abincin zuciyarka sai ka kai shi wani waje ba zuciyar ba, to kamar wanda ya ɗauki turare ne yake ƙoƙarin ya sa shi a harshe, ko kamar wanda ya ɗauki loman tuwo ne ya ce bari ya ɗanɗana da kunne. Mun fahimta? In ka fahimci wannan, za ka gane cewa to zuciyarka tana buƙatar abincinta domin ta tasirantu, ta ji ɗanɗanan. Saboda haka muna karanta Fatiha, muna karanta, muna tasbihi, muna zikiri, to zuciyar ba ma sa wannan abincin a harshen zuciyar da zuciyar za ta ɗanɗana ne, shi yasa ba ta ji. Mun fahimta? Ko kuma ya kasance an ɗora a zuciyar, amma zuciyar ba ta da lafiya, kamar bakin da yake bai da lafiya ba zai ji ɗanɗanon ba. Ina fata mun fahimta. Shi yasa kake buƙatar ka tsabtace zuciyarka domin ka tasirantu da abin da kake sauraro, ka tasirantu da zikirin da kake yi. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Malam ya ce daga cikin abin da zai nuna min girman suratul Fatiha, hadithi ingantacce wanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga mahalicinsa, alhadithul qudsi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya raba sallah tsakaninsa da bawansa. Me ake nufi da sallah a nan? Suratul Fatiha. Min asma'iha, in za ku tuna mun ambaci sunayen Fatiha wajen 11, 12. Daga cikin surorinta as-sala. Zan iya ce maka da Larabci qara'tu as-salata fi as-sala. Larabci na yayi qara'tu as-salata fi as-sala, na karanta sallah a cikin sallah. Ya ake karanta sallah? Sallar ina nufin suratul Fatiha ne. Na karanta suratul Fatiha a cikin sallah. Amma wani da ya koshi da Larabci zai iya ce maka qara'tu as-sala fi salati as-sala. Me bayanin wannan? Qara'tu as-sala fi salati as-sala, qara'tu as-sala fi salati as-sala, na karanta suratul Fatiha a cikin addu'ar sallah. Saboda Fatiha ana ce mata sala, addu'a ana ce mata sala, sallah kuma sunanta sallah. Mun fahimta? Allah subhanahu wataala ce ya raba tsakanin suratul Fatiha tsakaninsa da bawa bisa bayanan da muka yi. Wannan jama'a yana nuna maka a ce sallah da Fatiha da kake karantawa, da ka fara karantawa kana ganawa ne da mahaliccinka, kana ganawa ne da mahaliccinka. Ashe ta nan za ka gane ba ma jin ɗanɗanon Fatiha ne wani lokaci saboda kwakwalenmu da zuciyoyinmu ba sa tare da mu lokacin da muke ganawa da mahaliccinmu. Akwai noise a cikin communication ɗin, akwai noise. Duk sanda kuma akwai noise, bayan da za a yi sako ya isa yadda ya kamata. Malam ya ce fa aina kuntu ghafilan an hadhihi an-ni'mati al-azima. Wai ina nike duk shekarun nan, shekaru na 60, shekaru na 45, na yi ritaya, na ina da exposure, na je gari kaza, na je Italy, na je Brazil, na je Bangkok, na je kaza, na je kaza. To ina na je a tafiyata da Ƙur'ani, na yi da Fatiha, na je inda ya kamata a je? Malam ya ce shi yana ganin bai je ba. Ya ce ina yake har yanzu ga Fatiha da romo da falalar da ke ciki, amma har yanzu bai kai ba. Wa aina kuntu ghafilan an qawlihi sallallahu alaihi wa sallam. Wai ina nike ne, ya aka yi rafkanuwa ta same ni, ya aka yi mantuwa da ɗimaucewa suka dabaibaye ni na manta falalar da manzan Allah sallallahu ya ambata. Ba wai a Cikin saƙonni na Fatihan ba, a'a, ga wata falala. Falalar ita ce manzon rahama sallallahu alaihi wasallama a hadithi ingantacce, hadithin da al-Imamu Muslim ya ruwaito, manzon Allah sallallahu yana cewa man wafaqa qawluhu qala al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda a sallarsa da aka ce wala dallin, mala'iku suna nan za su ce amin, sai aka yi dace kuka faɗa tare, an gafarta maka zunubanka. Da cewa amin. Alfarmar me? Alfarmar Fatiha. Ashe Fatiha, bawan Allah, ta kai ta ɗauke ka ta kai ka Jannatul Firdausi da rahamar Allah da yardarsa. Amma me? Sai an sami imani, sai an samu sananta, sai an sami miƙa wuya, kamar la ilaha illallah. Kamar la ilaha illallah ta isa, ita ce komai, amma tare da sharuɗanta. Mun fahimta? Kaga wannan yake nuna maka muhimmancin kar cewa amin ɗinka ta zama daban. Ka ce amin daidai da liman ya gama cewa wala dallin, za a ce amin ka faɗa. Za ka ji wani sai an gama gaba ɗaya sai ce amin. Ina, mala'iku sun gama, ka yi latti. Wani kuma kafin liman ya ce wala dallin yana cewa amin, shi kuma ba a zo ba. Kaga yanda ake cewa da wan liman ne ko da ƙanin liman. A'a, ya ce wala dallin, ya tsaya, sai a ce amin. To lokacin ne mala'iku suke faɗa, in ka dace da faɗansu sai a gafarta maka zunubanka. Wannan kuma yana nuna mana, jama'a, rahamar Allah faɗi gare ta. Saboda lafazi da ka faɗa da neman yardar Allah, sai Allah ya baka rahamarsa da gafararsa. Amin tana da hukunce-hukunce. Wasu sai ka ji suna cewa amin, kuskure ne, ba amin ba ne, amin, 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 ba amin ba ne. Amin yana da ma'ana daban. Wala amin albait alharama yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Amin shine amma ya ummu, ka fuskanci wani abu shine amma. Daga nan aka samo amin albait alharam. Me daidai amin, amin. Kuma ba daidai ba ne abin da wasu suke faɗa, suke cewa amin ɗin nan asalinta tana da alaƙa da amun ne. Waɗanda aka wanke musu tunani daga yamma sai suka cewa ai amun, amin ɗin nan amun ne, wani gunki ne wanda Isra'ilawa suke bauta mawa. Daga nan aka markaɗa musulunci, shi ma aka ciro daga abin da suke faɗa. A'a. Amin a larabci, wannan amin ɗin ma'anarta Allahumma stajib, ya Allah ka karɓa mana. Amin ɗin nan ta zo a ƙur'ani amma ba da lafazin amin ba. Kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin Annabi Musa: rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya, rabbana tmis ala amwalihim واشدد على ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Sai aka ce an ansa muku addu'arku. To ai Annabi Musa ne kaɗai yake addu'a a wannan lafazin. Musa yake cewa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu, ya Allah ka ba fir'auna dukiya da kaza. To amma da Allah ya tashi ba su amsa, ba da amsa, sai ya ce Musa, an ansa muku addu'arka da kai da Harun. Sai malamai suka ce ai Harun yana tare da Annabi Musa lokacin da yake addu'ar. Da ya ce Allah kai ma fir'auna kaza, sai Haruna sai ya ce amin Allahumma stajib, Allah ka karɓa. Saboda haka amin ta zuwa Qur'ani da ma'anarta ba da lafazinta ba. Asali a larabci amin yana zuwa amin ko amin, amin a larabci kenan, amma ba za ka zo a sallah ka ce amin ba, saboda ana so kai koyi da manzon rahama sallama.
Kamar yadda mai hikima yake cewa, amina amina, la arda biha badalan ko hatta adifa laha ko alfa amina, ko wa yarhamullahu abdan qala amina. Kaga amina. Amin kuma kamar yadda al-Imam Shatibi yake cewa amina wa amnan lil amini bi sirriha. A baya cewa na daitu ya Allahumma ya khaira sami'in ajirni min at-tasmi'i qawlan wa maf'ala. Amina wa amnan lil amini bi sirriha. Kaga sai ya ce amin. Amin ana nufin amin. Me hukuncin wanda bai ce amin ba a sallah? Wanda bai ce amin ba, babu wani abu a kan shi, sai dai ya bar abin da yake na falala. Daga cikin falalar gashi zai iya samun rahamar Allah da gafararsa.
Na ga wani hadisi ke cewa sai in imam ya ce amin haka mamu su ce amin.
Na'am.
Na ga wani hadisi ke cewa sai in imam ya ce amin haka mamu su ce amin.
Eh, ka tuna mun gobe sai mu magana akan wannan insha Allah. Ina so in faɗi wani abu kar in manta. Amin tana da alaƙa da ƙarshen suratul Fatiha. Ƙarshen suratul Fatiha ta babin addu'a. Ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar da waɗanda kai musu ni'ima, ni'imar mai kai musu, ni'imar saninka, ni'imar tsoronka, ni'imar yarda da kai ne mahalicci, ni'imar ikhlasi a wajen bauta, ni'imar duka wannan ya shiga duk abin da ya gabata. To da aka gama sai ka ce amin Allahumma stajib. Ma'ana shiriyan nan ya Allah ka bani, roƙon nan da nike maka ya Allah ka bani. A nan akwai wata fa'ida wacce take da alaƙa da ladabin addu'a. Kafin a zo babin addu'an nan har a ce amin, ai sai da aka yi ma Allah kirari. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, kirari ne. Ya Allah kai ne mamallakin ranar sakamako, Allah kai ne mai rahama mai jinƙai. Wannan ma yana koya mana addu'a. Idan ka tashi zaka roƙi Allah, kai ma Allah kirari, ka yabe shi bima huwa ahluhu, yaban da zai riƙa bubbugowa daga tushen ko al'arshin zuciyarka tare da halarto girman Allah da matsayinsa da ikonsa da kuma martabarsa. Abu na ƙarshe da za mu rufe da shi shine mun ambace shi a majalisin da ya gabata, amma za mu ƙara ta'akidi mu maimaita muhimmancin riƙo da wannan surar mai daraja wajen neman waraka, wajen yayewar ciwo da yake tare da mutum. Yana daga cikin sakacin da muke yi, sai ka ga mutum ga cuta ta dabaibaye shi, yana da matsalar yawan ciwon ciki, yawan ciwon kai, kullum ya ta ɗura ma kansa Panadol da paracetamol, amma bai taɓa tunanin bari ya karanta Fatiha so bakwai ya sha da niyyar Allah ya ba shi lafiya. Ga falala a kusa da shi. Mun fahimta? Babu mamaki tsakanin shi da warkewa kawai ya karanta Fatiha, amma bai yi ba, an bar shi da farin alli wanda zai ta sha. Mun fahimta? Saboda haka mu riƙa kallon ayoyin ƙur'ani ta mahanga daban-daban, bayan mahangan karantawa, mahangar tasirantuwa, bayan mahangar abincin zuci, mahangar farin ciki, yayewar damuwa, to mahangar waraka ga cututtukanmu, cututtuka na baɗini da na zahiri, cututtukan cikin jiki, cututtukan saman fata, cututtukan duk abin da kake tunani. Kuma jama'a, wannan abin da ake maimaita, wasu fa suna nan suna yi kullum, suna ganin warakar haka. Ban san in cika ba da labari a kaina, da na faɗa muku da yawa daga cikin abubuwan da suka faru da ni akan Fatiha.
Na abubuwan ban mamaki, wani abu ya fito maka, karanta Fatiha kawai sai da safe ka ga ya mutu, wani kaza, wani kaza. Yana ba jarrabawa ba ne, hakika ne, yaƙini ne. Saboda haka mu ƙara yaƙini da Allah, mu ƙara ganin darajar maganganunsa, mu ba maganganunsa matsayi na musamman a cikin zukatanmu, sai mu ga falalar Allah, mu ga agajinsa, mu ga taimakonsa. Saboda yanayin lokaci za mu dasa aya a nan har sai Allah ya kai mu gobe insha Allah, sai mu ƙarasa kuma mu shiga majalisi na gaba, wanda majalisi ne mai matuƙar muhimmanci saboda yana da alaƙa da niyya, hadisi mashhuri, innamal a'malu binniyat. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.